Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yake cewa, kin san kina buƙatar namiji, me yasa ba za ki faɗa min ba? Oh, na manta, ashe fa ni ɗin ragon miji ne ko? Lusarin namiji da baya iya biyan buƙatar matarsa. Ya ƙarasa faɗan kalmar da alamun jin zafi a cikin kalamansa. Kafin ya yi magana na yi saurin cewa, please ka sake ni, za ka ji min ciwo da zafi. Na faɗa ina ƙoƙarin ƙwace kaina daga ƙwaƙƙwaran riƙon da ya yi min, sai dai a banza. Don ko da wasa na san ba zan iya ƙwatar kaina ba, but still na ƙara ci gaba da gwadawa. Kwantar da hankalinki, zan sake ki, amma bayan na biya miki buƙatar da kike so wani namijin ya biya miki. Zan kashe miki ƙishirwar da kika ce tana damunki ta yadda za ki ji ba kya mararin wani namiji a rayuwarki. Ba na so ni, ka ƙyale ni please. Eh, nawa ne ba kya so ko? Tunda ba kya cikin hayyacinki. To wanda ba kya so ɗin dai shi za ki samu, tunda shi ne na halak. Wallahi ba zan taɓa bari ki je ga wani namiji da buƙata ba. Matuƙar ina numfashi. Kin ji ni? Don Allah ka bari, na ce ba na so. Na faɗa cikin ƙaraji. Bakinsa ya sa ya rufe min baki yadda ba zan sake iya furta wani abu ba. Cikin tsantsar mugunta ya shiga sumbata ta, hakan ya sa na fara dukan ƙirjin shi da iya ƙarfina. Ganin zan takura shi ya sa shi murɗe hannuna baya ya ci gaba da sarrafa ni son ranshi cikin tsantsar ladabtarwa. Duk da a can ƙasan zuciyar shi yana tausayi na, bai ƙyale ni ba sai da ya tabbatar ya gamsar da ni kuma na galabaita. Sannan ya mana wanka ya fito da ni ya kwantar da ni. Wata zuciyar na ce mai kar ya ƙyale ni haka. Inda a ƙarshe ya yanke shawarar ya bani wani abu in ci tukun. Don haka ya tashi ya ƙulle ni ta baya, ya je ya ɗauko yogurt da cake ya dawo ɗakin ya ajiye. Sannan ya maida ƙofar ya rufe. Kusan ɗurar yogurt ɗin ya min da ya ga alamar zan ɓata mai lokaci na ƙi sha. Yana gamawa ya dawo ya fara laluba ta. Haƙurin duniya bai saurare ni ba sai da ya yi son ranshi da ni. A taƙaice dai ranar sai da na raina kaina, don sai da ya tabbatar ba zan iya sake moruwa ba. Ya ƙyale ni, na biya bashi a kan laifin da na yi don in ceci rayuwarsa, wanda shi kuma bai da masaniya a kan hakan. Yaran shi ya je ya ɗauko da tuni suka dawo suke gun yaran Nasir suna wasa. Ganin yamma ta yi ya ɗauko su ya dawo da su, bai sake bi ta kaina ba, ya ci gaba da kula da su. Dare ya fara nisa, kira ya shigo wa Anty Murja. Babu ɓata lokaci ta ɗauka don ta san lallai kiran mai muhimmanci ne. Zabura ta yi ta miƙe tana faɗin, "What? How comes? Okay, don Allah. Okay, don Allah ku yi iya bakin ƙoƙarinku. I trust you completely." Tana gamawa ta yi maza ta kira lambar motar Commissioner of Police. Ganin ba a ɗauka ba ya sa ta tura masa text ta aje wayar. Sai dai me? Wani sabon kiran ne ya sake shigo mata inda ake ba ta wani sabon labarin tashin hankalin. Tashi ta ta fara zirga-zirga kafin ta ɗau waya ta kira Nasir. Yana ɗagawa ta fara mai bayanin abin da ke faruwa, inda take jaddada lallai wannan abin a haka nan yake faruwa ba dole da sa hannun maƙiya ba. Tana faɗin haka wani abu ya faɗo mata, anya ba game ɗin wannan mutumin ba ne? Datse kiran ta ta fara tunanin waye wannan mutumin, me yake so? Me suka yi mai wannan karon kuma? Wayarta ce ta yi haske alamar shigowar message, da sauri ta buɗe. Ta ce, "Yes, I know it. Who are you?" Ta faɗa cikin ihun kuka tana toshe bakinta. Me suka tsare wa bawan Allah nan ne? Me yake so? Sau da yawa ƙwaƙwalwarta na ba ta cewa ko ma waye saboda Zulaihat yake musu haka. Sai dai kuma in saboda ita ne, me ya kawo yake bibiyar ta ita kuma? Ta ya zai zama maƙiyinsu su biyu duka? Inda maƙiyin Zulaihat ne zai iya amfani da ita don ganin ya cimma burin shi. Duba da kowa ya san tsanar da ta yi mata, to amma bai yi haka ba. A'a, sai yake buga su kamar ƙwallo. Ya buga ta gurinta, ita ma ya bugo ta gurinta. Yanzu kuma ya koma kan dukiyarsu. Oh no! Kenan ko ma waye maƙiyin ƙaninta ne? I mana, maƙiyin ƙaninta ne kaɗai zai yi amfani da su biyu. Tunda ya san su ɗin ne mafi soyuwa a rayuwarsa don cimma burin shi. Dole ta yi wani abu a kan wannan lamarin, amma kamar me kenan? Yanzun dai meye mafita kan abin da ya taso su gaba? Datar wayarta ta kunna, messages suka fara shigowa, sai ta bari suka gama shigowa tsaf ta duba wanda ta san baya wuce.
Baya wuce daga mischievous man ɗin da take wasa da rayuwarsu. Bidiyo ne ya turo mata kan yadda ya sa aka ƙona warehouse ɗinsu tas, sannan ya yi ikirarin sai ya talauta su gaba ɗaya. Kiran lambar shi ta yi ya ƙi ɗauka, burinta kawai ta ji wannan karon kuma me yake so da ya ɗauko wasa da rayuwarsu. Kasa zama ta yi ta nufo sashin ba shiri, inda ta ringa ƙwanƙwasa ƙofa tana ƙwala ma kira. Hakan ya jawo hankalin Nasir, shi ma ya fito. Ganin tana kuka, bugun ƙofa ya hau tambaya, lafiya? Wani abin ya sake faruwa ne? Daidai lokacin ya buɗe ƙofa yana tambayar me ya faru? Waye ba lafiya? Kamfani, gidan mai, warehouse duk an ƙona a Kano. Zaro ido na yi don ni na gane me take nufi. Riƙo ta Akif ya ce, ban gane ba, wa ya ƙona kuma garin yaya? Ni ma ban sani ba, amma na san ko ma yaya ne someone is behind it. Babu ta yanda za a ce haka ta faru a kan kayan mutum ɗaya a guri daban-daban, dole aikin wani ne. Wani ke so ya ga bayanmu. Rungume ta yi yana bubbuga bayanta kamar ƙaramar yarinya kafin ya sake ta ya mata jagora zuwa falonmu, inda su Nasir ma suka shigo. Kwantar da muryar Akif ya ce, "Sister, ki yi haƙuri. Na san wannan ba komai ba ne face jarabawa da Allah yake jarabtar mu da shi don son gwada imanin mu. Haƙiƙa shi ɗin da ya ba mu bai ba mu don wayo ko dabarar mu ba. A'a, ya ba mu don isarsa ba don mu mun isa ba. Kina tunanin yadda Allah ya kafa ni akwai mahaluƙin da ya isa ya ruguza ni? Babu, wallahi babu shi, sai dai in Ubangiji ya so. Amma inda duniya gaba ɗaya za su haɗu don durƙusar da ni, ba za su iya min komai ba sai abin da Ubangiji ya ba su ikon yi. So ki bar ɗaga hankalinki akan duk wani mai hassada, hassadar shi taki ce a gurinmu. Ki kwantar da hankalinki, ki tashi mu je ki kwanta, kin ji my sweet sister?" Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, yanzu kana ganin shi kenan me yi mu ƙyale shi ya ci gaba da mana ɓarna kenan? Kuma ma wa ya san nan gaba me zai yi tunda ya fara da ‘yan ƙone-ƙone? Wa ya ce ƙyale shi za a yi? Dole za a yi bincike sosai, in Allah ya sa an gano shi to, in kuma ba a gano shi ba sai mu fawwala wa Allah komai. Ki kwantar da hankalinki, mu je ki kwanta. Ganin yana nufar ɗaki da ita ta ce mai a'a, ita ba za ta kwanta a nan ba. Don haka dole ya sallami Nasir da matarsa, ita kuma ya wuce sashinta da ita. Bai baro gurinta ba sai da ya tabbatar ta yi barci. Tun a hanya yake dialing lambar Barista Almustapha. Bai same shi ba, don haka ya mai text message har ya iso sashinmu. Ina tsaye ina ta Safa da Marwa a ƙoƙarin gano bakin zaren lamarin, tunda na ji Anty Murja ta furta kalmar ganin bayanmu. Na san wa ke wannan aikin, don haka ƙoƙari nake in alaƙanta abin da ke faruwa da mu da kuma sabon wasan da ko ma waye ya fara bugawa. Tunanina ne ya tsaya jin an rungume ni ta baya, hakan ya sa na sauke ajiyar zuciya. Kwantar da kanshi a bayana ba tare da ya furta min komai ba. Ni ma kuma ban iya cewa komai ba. Tabbas ina son tausar shi akan abubuwan da ke faruwa, sai dai ina tsoron yin hakan ya ja min matsala. A hankali na ɓamɓare shi daga jikina, sannan na ja shi muka zube a kan doguwar kujera, inda ya kwanto a ƙafata, kan shi na ringa shafawa cikin sigar lallashi. Muna cikin haka kiran barista ya shigo, ya ɗauka da sallama a bakin shi. Kamar koyaushe da tsokana wayar tasu ta fara, inda barista ke tambayar malam, lafiya kake nema na cikin daren nan? Ka san fa abunka ga mai iyali. Ya ƙarashe maganar da shaƙiyanci. Kana ina ne? Jin voice ɗin shi ya sa barista ya gane cewa Akif ya san komai. So babu amfanin ya ɓoye mai, don haka ya ce ina warehouse. Sai da ya sauke nauyin numfashi ya ce, ina fatan babu wanda ya jigata a cikin ma'aikatan gurin. I to, gaskiya dai an tafi da wasu asibiti amma da sauƙi sosai. Alhamdulillah. Zan iya yafe komai aka yi min, amma ba zan iya yafe in aka cutar da rayuwar wani saboda ni ba. Na sani, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu babu mai wani mummunan rauni. A gidan man fa? Wai wai wai. Wai ni wa ya faɗa maka abun nan cikin dare? Sai da na gargaɗe su kar wanda ya faɗa ma cikin daren nan saboda na san sarai za ka ɗaga hankalinka. Amma ko waye I will have to deal with him. Ko ma waye ya kyauta min. Dan ba zan so rayuwar mutane ta shiga hatsari saboda ni ba. To balle ma sista ce ta zo ta faɗa min, ina tsoron wani abu ya cutar da wani. Saboda ni hankalina ba zai kwanta ba har sai na zo na ga lafiyar kowa a gurin. Haka ne, yanzu yaushe za ka taho? Ina yin sallar asuba insha Allah.
Allah ya yarda. Ba ni Madan, na san tana kusa. Miƙo min wayar ya yi, na karɓa da sallama na fara. Bayan mun gaisa yake shaida min in kwantar mai da hankali, insha Allahu babu wata matsala. Sai dai batun zuwan shi yake ga zai iya samun matsalar, don tabbas wanda duk ya wannan aikin ya san dole zai taho, to ƙila in ya taho a samu abin da ake so. So ina so don Allah ki san yadda za a yi ki hana shi tafiya, zan yi mai booking jirgin da zai taho. Earliest insha Allah. Sannan zan kula da lafiyar shi in ya iso, sai a yi ta mana addu'a, na gode. Mu ke da godiya, barista. Insha Allahu I will do as you say. Allah ya bar zumunci. Me za ki yi? Me za ki yarda ya ce. Ban ba shi amsa ba na tambaya, me yasa kake so ka sani? Wani murmushin da bai kai ko ina ba ya saki ya ce, Nur, gaba ɗaya kin canza, why? Barista zai yi ma booking flight. So you are not going anywhere da asuba. Na faɗa don canza akalar zancen. Umarni ne ko shawara? Eh to, duka biyun. Na faɗa ina barin gurin zuwa ɗaki, shi ma gurin yaran shi ya koma. Sanin ba zai iya barci ba ya sa ya ɗauro alwala ya zo ya shimfiɗa darduma. Ya tada sallah don kai wa Allah kukansa. Tunda na fito falon na ga baya nan, na nufi ɗakin, ganin yana sallah ya sa ni komawa ni ma. Na tada tawa, dama na yi alwala, don haka na duƙufa gurin kai wa Allah kukana har aka yi sallar asuba. Na yi azkar, na yi karatun Alƙur'ani mai girma. Har rana ta fito sannan na tashi na leƙa ɗakin shi, nan na ga suna muraja'a da shi da yaran shi. Kicin na nufa ba tare da na bari sun gan ni ba, na fara tunanin abin da zan yi na kalaci. Nan da nan na fara. Kafin ki ce me na gama, ina cikin juyewa a kula suka shigo kicin ɗin da yaran shi. Inda suka tsaya daga kusa da shi suka gaishe ni. Ba yabo ba fallasa na amsa. Sannan na gaida shi ma, kafin ya amsa na ce, ku je ku yi wanka ku zo mu yi breakfast. Ina jin tafiya za ku yi. Na ƙarasa faɗa ina kallon shi. Ganin sun fara murna ya sa shi cewa ya isa, ba da ku zan tafi ba. Ni ma yau zan je in dawo, ko kuma in kun dawo makaranta ku yi wasa da new sister ɗinku ko? Daddy, please, we want to go with you. Cewar Fadiya. No, my angel. Kin ga dai ni office za ni in dubo ayyuka kawai in dawo. Yau mommy ce za ta ɗauko ku daga school, in kun dawo ku yi wasa da baby Aniya. Oya, maza mu je a shirya, kar ku yi latti. Ba don sun so ba suka bi shi, sai dai suna zuwa ɗaki Fadiya ta fara ƙorafi. Lallaɓa ta yi da ƙyar ta yi shiru, kan ki ce me sun fito tsaf cikin shirin makaranta abinsu. Tare suka karya sauri-sauri, sannan ya kai su makaranta da kanshi but haɗi da security da za su jira har a tashe su saboda tsaron lafiyarsu. Ƙarfe 11:30 jirgi ya sauke su a garin Kano, hankalin shi yake saukowa da a hankali yake saukowa daga matattakalar jirgi yana kallon harabar gurin cikin natsuwa. Amininsa ya hango barista. Da haka ya ƙarasa saukowa da ɗan hanzari, suka rungume juna sannan suka yi musabaha da tambayar hanya. Akif ya ɗora da tambayar masu jiki, barista ya tabbatar mai duk da sauƙi, alhamdulillah. Suka ƙarasa mota suka bar gurin, sanin halin shi ya sa barista ya nufi asibitin da marasa lafiyan suke da shi. Kai tsaye sai da ya duba su ya tabbatar da lafiyar kowannensu. Inda su kuma suke ta masa jaje kan abin da ya faru, ya musu godiya ya fito. Har sun shiga mota wani dattijo ya biyo su ya ce, ranka ya daɗe, in ba damuwa ina da magana. Gyara zama Akif ya ce, ina saurare. Barista ya ce, malam, shiga daga ciki, ina ga zai fi ko? Haka ko aka yi, ya shiga gaban motar, kasancewar dama barista da Akif na baya. Yauwa baba, muna jin ka, cewar barista. Ranka ya daɗe, a gaskiya abin da ya faru ba wai gobara ba ce haka nan. Wasu ne suka kunna ta, don lokacin da abin zai faru na shiga cikin kewaye, na fito zan koma bakin aiki na ji wasu suna magana ƙasa-ƙasa. Sai na yi sauri na ɓuya, don da farko na yi tunanin ɓarayi ne. Amma abin da na ji suna faɗa ya sa ni tsorata, don ji na ɗayan na magana lokaci fa na tafiya. Kar ran oga ya ɓaci, tun ɗazun ya ci a ce gurin nan ya gama ƙonewa. Tunda oga ya ce sai mun je mun ƙona sauran kadarorinsa da ke garin nan. Amma sai ɓata mana lokaci waɗancan wawayen suke. Ban tsaya jin sauran zancen ba, na fito cikin sanda don sanar da ma'aikatan tsaron gurin, sai dai ina zuwa na gan su kwance da alama.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.